Bismillah Rahman Rahim. Sunana Muhammad Nur. Tafsir muna gabatarwa ne a makarantar Sumayya a Jahun kenan. Insha Allah.
Gashi an samu kimanin wato tsawon kwanakin azumi na wannan wata na Ramadan, yau ana 20 da wato shida, kuma ana ci gaba da gudanar da tafsir a nan wato majalisi. Shin ko malam zai fara bayyana mana wato irin yadda tafsir ɗin ta ɗauka yanayi na wannan shekara?
Alhamdulillah, cikin taufiki da tausasawa na Allah Ta'ala, yau ma dai kusan shekara 20 a jere muna yin wannan tafsir ɗin, kuma muna samun 'yan uwa gidan rediyo suna yaɗa mana. So mun faro kamar kullum, tiriyan tiriyan, gashi yau mun zo 26. 'Yan uwa kuma suna halarta, 'yan uwa mata da safe, 'yan uwa maza kuma da yamma. So shine dai abin da muka fi gudanarwa, Kur'ani insha Allah.
Kamar a cikin tafsiran da suka gabata wanda ka gabatar, yawanci sun ja hankali ne akan batutuwa da ƙasa ko kuma duniya take ciki, na musamman wato halin da musulmi ke samun tsangwama. Shin wani ƙarin haske malam zai akan wannan batu?
So da yawa dai mukan ɗan jawo hankalin al'umma cewa musulmin mu a Falastinu ga halin da suke ciki, mafi karanci da mu sa su addu'a, inda wasu kuma hanyoyin da za a taimaka musu sai a taimaka. Sai kuma ƙasar mu, halin da aka shiga, nan ma muna sa ƙasa addu'a kusan kullum, da jihar mu da garin Bauchi duka muna so su addu'a cewa duk abin da ya lalace Allah ya gyara mana, duk kunci Allah ya dawo mana da yalwa, hakan nan mu sami walwala a ƙasa, insha Allah.
To kamar a wasu ɓangare ne tafsiran nan suka fi magana a kai ne wannan shekara?
Suratul Hujurat mun fi taɓo abubuwan da ya shafi ɗabi'u, irin yadda musulunci ke magance matsaloli, sawa'un in dai ana kusa da manzon tsira za a ɗaga murya ko ba za a ɗaga murya ba. Idan matsala ta taso tsakanin mumini da mumini, ya za a yi a warware? So Hujurat sun fi taɓo waɗannan. Sai kuma Suratu Saba da muka yi ta ɓangaren mata, shi kuma ya fi shafan tarihin Nabi Suleiman, yadda ya yi da mutanen Saba, ita Balkisu yadda ta yi mulki a can. Sai kuma abin da ya shafi me ya jawo Saba idan suka rushe bayan kuma da sun zamanto mawadata. Wayannan su ne abubuwan da muka fi taɓawa.
Kamar akwai batu na wato girman daraja na Ahlul Baiti, mai malam zai ƙara bayyana wa kai musu?
A tafsirin mu dai su Ahlul Baiti ne muka sa tafsirin su a gaba, kasantuwan barewa ba za ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. So wayanda suke tare da manzon tsira, 'ya'yan gidansa, jikokinsa, su Imam Ali da sauransu, sai ya zamanto su ma suna da mazhabarsu, suna da karantarwarsu, suna da tafsirinsu. To sai muka ce nasu ɗin za mu sa a gaba, insha Allah.
To kamar akwai wasu kiraye-kiraye ne da malam yake da shi wanda dama idan hali ya samu akan so a ji irin wannan saƙonni daga bakin maluma, musamman a wannan lokaci na azumi?
Babban abin da zan kira shine haɗin kai tsakanin al'umma, mu rage tsangwamar juna, mu rage zafafawa juna. Sai kuma abin da muka samu a azumi ɗin tun daga farkonsa har zuwa yau na tarbiyya, mutum ya ƙoƙari ya riƙe, saboda ba ƙaramin abin nan dama ba ce mutum Allah ya bashi na wannan lokacin. To ka samu yanzu ka ɗan gyara nafulfulinka, ka ɗan gyara zikirorinka, ka gyara karatun Alkur'ani da addu'o'i, to kar ka sake kuma bayan sallah ka yi watsi da abubuwan da ka samu, insha Allah.
Kamar a ɓangaren 'yan uwa mata, akwai wani saƙo ko kira gare su?
To babban kira dai, yanda suka yi ibada wannan azumi ɗin, suka yi ta sahur, suka yi buɗe baki da sauransu, ladan su na wurin Allah. Dan halin kunci da muke ciki, an saba da yi musu atamfa, yi musu kaza, yi kaza. To ko da sun ga magidancin bai samu komai ba kamar na baya, sai haƙuri, ladan su yana wurin Allah Ta'ala.
Akwai yanayi kamar na halin da matasa ke shiga a wannan lokuta, kamar na wato kula abun hannun wasu ko kuma rashin dogaro da kansu ko jefa kansu cikin sana'a. Maimakon haka sukan buge cikin wato sha'ani na wadda bai dace na rayuwa da za ta yi inganci ba.
Ina kira zuwa ga 'yan uwana matasa cewa abin da Allah bai maka ba dai ɗan adam ba zai maka ba.
Abinda shari'a bata baka ba, to son rai da kuma bin Iblis, bin Shaiɗan, ba zai baka ba. Idan ban kai idona kan abun wani ba, to arzikina zai biyo ni har inda nake. Wato dama akwai hanyoyin halas da haram. Allah Ta'ala ta tanadar maka ta hanyar halas. Idan kai haƙuri, duk wannan abun da ka je kake nema ta hanyar haram ɗin, Allah zai kawo maka ta hanyar halas. Saboda haka mu yi haƙuri da abin da Allah Ta'ala ya bamu, insha Allah.
Kamar a cikin tafsirai akwai inda malam ya yi batutuwa kamar na kyakkyawan jagoranci irin na shi sai da Ali. Shin wani kira za a yi wa shugabanni da su ci gaba da kwatanta irin wannan adalci wadda zai samar da zaman lafiya a cikin ƙasa?
Amirul Mu'minin akwai risala ɗinsa da ya aike wa Malikul Ashtar lokacin.